جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi mun shiga daren Litinin, daren 17 ga watan Rabi'un Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1443, wanda ya daidai da 21 ga watan Nuwamba shekara ta 2021. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin nemar Allah da yaddarsa da kaddarawarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Muhammad ibn Abdulwahab, ko kuma ka ce masallacin ƙofar gidan Sarkin Fawa da ke nan unguwan Karfe tudun cikin birnin Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Kamar yadda ɗan uwa abokin da'awa kuma malaminmu a Sheikh Malam Bello Ja'far ya ambata, mun haɗu a wannan masallaci ne don yin nasiha da tunatar da juna ƙarƙashin munasabar aure na ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, Malam Anas Bello, wadda Allah maɗaukin sarki azurta shi da auren Malama Asiya Isa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba su zuri'a ba. Allah ya sa a ce gara da aka yi. Allah maɗaukin sarki ya yassare mishi abin da zai ciyar da ita, ya tufatar da ita, ya kula da addininta. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗaura mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Gabanin mu fara karatun, ina da roƙo guda biyu. Na farko, don Allah a taimaka da rage surutu, musamman masu tsayawa a bakin ƙofa. Kowane mutum da yadda Allah ya yi shi. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Babu wanda Allah ya sa mishi zuciya biyu. Yana ga cikin ɗabi'a ta, in ina karatu da an yi wata magana sai hankali na ya ɗauke. Abu na biyu kuma, karatun nan za a sa shi a gidan TV, kuma duniya ce za ta gani. Ina ganin ba dacewa ba ne a ce gashi ana karatu a Zariya, birnin ilimi, kuma ana surutu, musamman ƙananan yaran nan. Da Allah manya da suke tare da su sai su natsar da su. Allah ta'ala ya datar da mu, ya ɗaura mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Hakikatan Shek Malam Bello, Allah ya saka mishi da alkhairi, mutum ne da muke kyautata mishi zato, wala nuzakki Allah ahadan. Lokacin da ya gayyace ni wannan wa'azi, na tambaye shi maudu'i, sai ya ce min ai kawai ƙofa a buɗe take. To na yi shawara da ɗalibai da yara, nake cewa ni wannan wa'azin kan me za mu yi wa'azi? Sai wani yaro yake cewa a yi wa'azi akan tashin alkiyama. Na ce haba bawan Allah, ana murnan aure kuma kana maganar tashin alkiyama? Ai ba munasaba. Yanzu an ai ba zai fahimci wannan karatun ba. An yana murnan wani ya aure kuma a wa'azi akan tashi alkiyama. Wani ya ce a yi wa'azi akan maulidi. Na ce a ai Ahlus sunna ne, ba sa maulidi. So da ƙarshe dai na yanke shawara zan yi nasiha akan wani hadisi ƙwaya ɗaya, wanda wannan hadisi hadisi ne sahihi. Al-Imam At-Tirmidhi shi ya fitar da shi a cikin littafin shi, namban hadisi na 2325, hadisin babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam mai suna Abu Kabsha Al'anmari.
Hadisin Abu Kabasha na ga cikin manya-manyan hadisai wanda malamai suke yi ma al'umma musulmi wa'azi a kansu. Lafazin hadisin gashi kamar haka. Mazala sallallahu alaihi wasallam yana cewa thalathatun uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu. Thalathatun uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu. Na farko, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma naqasa mala abdun min sadaqa, ma naqasa malu abdin min sadaqatin, wala zulima abdun mazlimatan fasabara alaiha illa zadahu Allahu izza, wala fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba faqrin. Wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu. Innama ad-dunya li arba'ati nafar. Nafarko abdin razaqahu Allahu malan wa ilman fahuwa yattaqi Allah fihi rabba wa yasilu fihi rahima wa ya'lamu lillahi fihi haqqan فهذا بأفضل المنازل. وعبد رزقه الله علما ولم يرزقه مالا فهو صادق النية يقول لو أن لي مالا لعملت بعمل فلان فهو بنيته فأجرهما سواء. وعبد رزقه الله مالا ولم يرزقه علما فهو يخبط في ماله بغير علم لا يتقي الله، لا يتقي فيه ربا ولا يصل فيه رحما ولا يعلم لله فيه حقا فهذا بأخبث المنازل. وعبد لم يرزقه الله مالا ولا علما فهو يقول لو أن لي مالا لعملت فيه بعمل فلان فهو بنيته فوزرهما سواء. صلى الله عليه وسلم. Jama'a musulmi, wannan hadisi kamar yadda muka ambata, babban sahabi Abu Kabasha al-Anmari shi ya rawaito hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama annahu sami'a Rasulullah. Hakika wannan sahabi mai suna Abu Kabasha yake cewa ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ƙulu yana cewa salasatu, abu guda uku. Abu guda nawa? Uku. Uqsimu alaihinna, Annabi ya ce ina rantsewa da Allah a kansu. Wa uhaddithukum hadithan fahfazu, Annabi ya ce kuma ina karanta muku labarinsu, ina haddasa muku hadisinsu. Abu uku ka haddace su. Annabi ya ce ma sahabbai su haddace, sahabbai sun ce ma tabi'ai su haddace, tabi'ai sun ce ma atba'u tabi'ina su haddace. Haka nan aka yi ta gangarowa har malamanmu suka ce mu haddace hadisin, muka haddace. Kuma yanzu wanda bai san hadisin ba ina so ya haddace hadisin saboda Annabi ya ce a haddace. Ba dole ba ne ka haddace hadisin da larabcin shi, amma me ake so ka haddace? Ma'ana, saƙon hadisin. Abu na farko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma naqasa malu abdin min sadaqa. Annabi ya ce ka ji wannan ka'idar ka riƙe ta. Dukiyar bawa, kuɗin bawa, arzikin bawa, Annabi ya ce bai taɓa raguwa don kayi sadaka. Kuɗinka, dukiyarka, arzikinka, sadaka ba ta rage shi. Kun fahimci hadisin? Kun fahimta? Kun gane? To practical. Mutum ne yake da naira 10,000. Nawa yake da shi? 10,000. Sai aka ce to masallacin nan yana da buƙatar janareto, a masallacin nan muna da buƙatar wani tallafi. Sai ya ɗauki naira 5,000 a cikin 10,000 ya ba da fi sabilillah. Saura nawa?
Saura nawa? Saura nawa malam? Saura 5,000. Malam, saura nawa? A cikin 10,000 ya ɗauki 5,000 ya yi sadaka, saura nawa? Biyar. Babana, cikin 10, ka san tsofaffi sun fi gane kuɗi yanzu, sun fi matasa ma lissafi. Mutum ne yake 10,000 baba, sai ya ba da sadakar 5,000 a cikin 10, saura nawa? Saura 5,000. Ashe ba ku gane hadisin ba, shi yasa annabi ya ce ku haddace hadisin. Mutum ne yake da 10,000, ya ɗauki 5,000 ya yi sadaka, saura nawa? Saura 10,000. A'a, baba ya buɗe baki. 10,000 garai baba, sai ya ɗauki 5,000 ya yi sadaka, saura nawa? A'a, annabi ya ce saura 10,000. Annabi ya ce ma na ƙasa malu abdin min sadaka. To bari mu sake wani yaran. Mutum ne yake da 10,000, sai ya je ya sai takalmin 5,000, saura nawa? Saura 5,000. Amma idan kana da 10,000, kuna ganewa? Sai kai sadaka 5,000, saura nawa? Saura 10,000, domin annabi ya ce bai ragu ba. Kuma wannan aƙidar mu ce, dole ka yadda. Ta yi wani ya ce to ai hissan kuɗin sun ragu, amma ma'anawiyan ba su ragu ba. Don me ake buƙata a kuɗi? Yawansu ko albarka? Yawa ko albarka? Idan ka ɗauki 5,000 a cikin 10, biyar ɗin nan da idanka yake ganin su suka rage, za ta yi maka abin da 10 ba za ta yi maka ba. Saboda Allah zai sa mashi mene? Allah yana cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Babu abin da sadaka da zakka take ma dukiya sai gyara ta, ƙara mata yawa. Bari ba da assignment. Ka je a rayuwarka ka bincika wane ne ka san yana aikin alkhairi ya tsaya ci. Sadaka ba ta wulaƙanta dukiya, ba ta ƙarar da dukiya, ba ta rage dukiya. Jama'a musulmi, jama'a don Allah, idan dukkaninmu mun yadda cewa sadaka ba ta rage dukiya, idan aka ce a kawo taimako fi sabilillahi, za mu ba da ko ba za mu ba da ba? A faɗa ko a aikace? A aikace. Ina limamin masallacin nan? Malam liman, masallacin nan bai da wata matsala ne? Kamar me? Gaya mun babban matsalan masallacin nan. Makewayi, fitullu. A naka ce babba makewayi. To akwai filin da za a gina makewayin? Akwai? To ina liman? Ba za mu tashi ba sai mun tara abin da ko ba mu gina makewayi ba zai isa mu fara gina makewayi. In dai an gane wannan hadisin kuma an fahimtai, to duk wanda ya zo gurin sai ya yi sadaka, domin kuɗin shi ba su ragu ba. Ni zan fara ba da 1,000. In ba da ko bari sai an buɗe gidauniyar, a tuna min da ƙarshen karatu. To na buɗe da 1,000. Muna son kafin rana ita yau, in dai akwai fili, to mu tara kuɗin da aƙalla musulmi in ya zo masallacin nan aƙalla yana da inda zai kewaya ya fitsari, ko da ba bayan gida ba. Ƙarƙashin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ma naqasa malu abdin min sadaqa. Wannan hadisi akwai nusus da suke goya mai baya. Manzo Allah yana cewa gari bai taɓa wayewa ba face Allah ya saukar da mala'iku guda biyu suna shela suna cewa Allahumma a'ati mumfikan khalafan, ɗayan yana cewa Allahumma a'ati mumsikan talafa. Annabi yana cewa duk wanda ya ɗauki kuɗin shi ya bayar, Allah ka mayar mai.
Duk wanda kuma aka ce za a buɗe gidauniyar yin wato makewayin masallacin nan, sai shaiɗan ya ziga shi ya ce tab, ni ma ban gyara na gidana ba. 1,000 da za ka ba da ko 500 ko 200 ko fiye da haka, sai ka ji cewa kai ba za ka bayar ba. Annabi ya ce mala'ika zai ce ya Allah ka aiko ma kuɗin bala'i. Kai baka ba da taimako ba, kana fita daman ƙofar gidan Sarkin Fawa kake sai ka sai tsiran 500. Kana siyan tsiran 500 ba za ka kai gida ba sai leda ta yage, sai tsiran ya faɗi, yana faɗi sai kwata. Wa ya ƙaru? Shine Allahumma a'ti mumsikan talafan. Abubuwan da yake faruwa na addinin nan babu dalili da za mu zauna cikin kaskanci. Babu dalili ba mu kasa gina masallaci ba, amma mu kasa gina inda za mu kewaya. Babu wannan dalilin, ba mu da wannan talauci, ba mu da wannan talaucin. Ina da yaƙinin in muka tara bulo da siminti da yashi ba za a rasa ɗaya daga cikin bayan Allah magini da zai zo ya gina fi sabilillahi ba. Haka ne ko ba haka ba? Da haka annabi ya ce ma na ƙasa malu abdin min sadaka. Sadaka ba ta tare dukiya. Kuma Qur'ani yana cewa wa ma mala ai ba yanzu a buɗe ba. Ina haba ka ga mutum da wannan shadda ya baka 200, tsaya tsaya ba za ka bata aiki. Ai gidauniya za a buɗe sosai. Ka ga mutum ya sa kai ka san nawa shaddan nan take ustazu? Ai baro ai sai ai gidauniya za a buɗe sosai sai da ƙarshen karatu ai. Haba malam, bayin masallaci da 200 za a gina mayin masallaci ustazu? Ina akwai nusus da suke goya mu wannan nassin baya. Annabi yana, Allah yana cewa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Allah ya ce duk abin da kuka ciyar min shay'in na kira tufidul umum, ko meye kuka ciyar, Allah madaukakin sarki ya ce fa huwa yukhlifuhu, Allah ne zai mayar muku da abin. Azumin nan da ya gabata, wallahi Allah madaukakin sarki ya nuna min wata aya. Da azumin ya zo sai ne tunanin ina da ɗan wadata kaɗan, bari in ɗan cire daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya bani in ɗan sai abinci in raba. Sai na aika aka so min irin shinkafan nan mai toliya, aka so min tiya 40 a kura. Wannan ina faɗa ne don babin karantarwa, amma wa illa bai kamata a faɗa ba. To amma saboda akwai darasin da ke cikin kissa shi yasa nake faɗa. Sai na kalli mata marayu waɗanda na san an mutu an bar musu 'ya'ya, sai na raba musu tiya huɗu. Tiya nawa nawa? Tiya huɗu a farkon azumi. Shikenan aka ci gaba da azumi, abubuwa suna ta gudana. Ran nan azumin nan da ya wuce bai fita ba, sai na je gidan mai siyan mai. Ina zuwa gidan mai sai na fakin ɗin mota ta a wani shago, sai na je POS sai na ciro kuɗi, sai na je na sha mai a gidan mai. Ina shan mai, ina fita gidan mai sai na lura da mota ta ta canza, kamar ta ɗan ƙara nauyi. So amma ƙwaƙwalwa ta dai bata gano ko meye ba. Sai da na isa gida, ina buɗe mota sai na ga buhun shinkafa a bayan but ɗina. Na ce a'a, na auna na auna na auna, ni dai wallahi ban sai buhun shinkafa ba, kuma ban da wani alkawari. To amma shi arziki in Allah ya aiko maka da shi, karɓa za ka yi ko tsaya gaddamawa za ka yi? Na farko dai a cikin motata, a cikin boot, na ce to ina ganin wani saƙo Allah yi. Sai na sauke buhu sai na ba iyali. Sai iyali na ta ce o kaga cikin azumin nan buhu huɗu ka samu. Na ce kaman yaya? Wane ya aiko maka da buhu ƙwarai, wane ya aiko maka da buhu ƙwarai, wane ya aiko maka da buhu ƙwarai, wannan shine buhu na huɗu.
Sai na ce Allahu Akbar. Kun san ina buhu hudun nan suka fito? Tiyahu huɗu da na raba. Na ce da na sani goma goma na raba wallahi. Wannan ita ce ka'ida. Baka taba bayarwa ba wallahi sai Allah ya mayar maka. Inda ka fahimci wannan da baka yi rowa ba. Ba yadda za ka bar kaninka ya kasa biyan kuɗin jarabawa ka ki biya mai. Ba yadda za a yi masallaci kamar wannan a ce wai gulab ya yi kaɗan. Kamar mai da wani dalili nawa gulab yake? 500 yake ba. Nawa yake? Don menene za mu zauna cikin kaskanci muna musulmai? Amma za ka sa hular 8,000, takalmin 10,000, shadda ta kaza, data wannan daga farkon Ramadana zuwa yau ka sa data ya kai na 30,000, amma ba kashe ma addini 3,000 ba. Annabi ya ce ma na ƙasa malu abdin min sadaka, ma'ana sadaka ba ta rage dukiyar bawa. Mun samu abu nawa a cikin uku? Ɗaya. Abu na biyu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa ma zulima abdun mazlimatan fa sabara alaiha illa zadahu Allahu izza. Annabi ya ce wani bawa ba a taɓa zaluntar shi ba, kuma zai iya ɗaukan fansa, ko ma ba zai iya ɗaukan fansan ba, kuma ya yi haƙuri ya daure, illa zadahu Allahu izza, sai Allah ya ɗaukaki darajar shi da wannan haƙurin da yi. Ina malam ango yake? Ina malam ango yake? Malam ango, wannan hadisi da kai yake. Da annabi ya ce ma na ƙasa malu abdin min sadaka, ka sani duk abin da ka ciyar da iyalinka sadaka ne. Hasali dukiyar da kake ciyar da iyali, annabi ya ce ta fi dukiyar gina masallaci, ta fi na jihadi. Babu dalili da zaka zauna baka iya ci da iyalinka, alhali ciyar da iyalinka sadaka ne, jihadi ne babba. Sa'annan duk yanda kaga ana murna ana jin daɗi an yi aure, wata za ta saba maka. Bahaushe yana cewa yau da gobe ke sa a mari amarya, ko a zage ta, ko a dake ta, ko a yi fada da ita. Duk abin da matarka ta yi maka na saɓo, na zalunci, da gangan ko da kuskure, ya haƙuri ka jure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a taɓa zaluntar ka ba, sawa'un na sama da kai ne ko sa'anka ko na ƙasa da kai, in kai haƙuri ɗaukaka Allah yake maka. Musamman zaluncin da za ka iya ɗaukan fansa. Kun sa akwai zaluncin da an maka bayan da ka iya, haka ne ko ba haka ba? Kamar sojoji ne su dawo daga tirenin su 700, kuka haɗu a kan hanya, suka yi hon baka ji ba, suka jurko suka daka maka kashi, suka ɗauki mashin ɗinka suka jefa a mota suka yi bariki. Yanzu wannan zaluncin ko gaya ma hanyar za ka bi karama, za ka yi ramawa? To ko wannan zaluncin in kai haƙuri ɗaukaka ka Allah zai maka. To akwai kuma zaluncin da za a yi maka za ka yi ɗaukan fansa, kamar ɗanka, almajirinka, makwabcinka, matarka, na ƙasa da kai. Duk wanda aka zalunce shi ko aka ɓata mai rai ko aka fusata shi ya yi haƙuri. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kiyama ta tsayu za a fito mishi da 'yan matan aljanna a ce zaɓi wacce kake so ka yi gaba da ita. Dala in tambaye ku, zai yi ka ɗauki mata aljanna ka yi wuta da ita? Eh, da an baka mata aljanna sai ina? To wannan hadisin me yake so ya nuna maka? In ka zama mai haƙuri aljanna ne makomarka. Domin mata yan suka ji wannan hadisin sai su ce mu ba mu gane ba, an ce za a ce namiji ya zaɓi mata aljanna, to su kuma fa? A'a, ba abin da kinaya aka yi. Ma'ana idan ka zaɓi mata aljanna, ai aljanna za ku tafi ko? Ma'ana idan aka fusata ka, aka zalunce ka, kai haƙuri, musamman zaluncin da za ka iya ɗaukan fansa maka ita ce aljanna. Da Allah idan mun san dan an ɓata mana rai sakamakon mu aljanna ne, zai sa a ji mun ɗaga murya? Zai sa a ji mun ɗauki fansa? Zai sa ya ji ana tashi hankali da mu? Duk ba za a yi haka da mu ba, saboda mun san sakamako ina ne? Aljanna.
Gabanin aje aljanna, izza. Mutum nawa ne aka zalunce shi, aka cutar da shi, ya yi haƙuri, ya kau da kai, da ƙarshe Allah maɗaukin sarki ya ɗaga darajar shi. Kuma kowaye kai sai ka ga wannan a familin ku, sai ka ga haka. Gidan ku ɗaya, uban ku ɗaya, ko ƙila ma uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya, ba ai ta danne ka, ai ta zaluntar ka haƙƙinka, ka yi haƙuri, wata sai ka zama kai ne mai gidan. A gurin aiki za a dinga zaluntar ka, ana tauye maka haƙƙi, ka yi haƙuri. Babu abin da haƙuri ke haifar ma bawa sai me? Izza, ɗaukaka. Mun samu nawa cikin uku? Biyu. Fa'ida ta uku, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wala fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba faqrin. Ɗan adam bai taɓa buɗe ƙofa ta roƙo ba face Allah ya buɗe mai ƙofar talauci. Akwai mutane ba za aiki sai roƙo. Da ya ganka, Alhaji ya ne, to sai ta soshe soshe, kuma abin da yake mai kaikai shi dai roƙo. Sawa'un waɗanda suka mai da wannan a matsayin sana'a, akwai da su sana'a su ne roƙo ko? To su kan wannan Annabi ya ce za su tashi ran tashi alkiyama ba ko tsoka babu a fuskar su, ƙwarangwal za su tashi ranar tashi alkiyama. Manzo Allah ya ce ɗayan ku ya ɗauki gatarin shi ya saba, ya je daji ya saro itace ya siyar, a bashi naira 1 ko naira 2, shi ya fi mishi alkhairi da ya roƙi mutane an bashi ko an hana shi. Sai ka ga mutum garjejen matashi malam, ko kura ta ɓalle zai iya kamo ta, amma ya kasa ya sana'a. Kai da kake Zaria, ka taɓa ganin garin da Allah ya albarkace sana'o'i kamar Zaria? Musamman wannan harka ta ɗinke-ɗinke. Ko baka zama tela ba, ka iya zama telan tsaye. Za ka iya zama me? Telan tsaye. Yanzu kawai ka shiga kasuwa ka ce a kaso ya duka a yi maka ɗinki. Ka tafi masallacin Juma'a Abuja ko Kubo ko Sokoto, ana gama sallah tafi da yalla speaker, ga ɗinki ɗan Zaria, ga ɗinki ɗan Zaria. Wallahi za ka ɗinka rigar 3,000 a Zaria, kana zuwa Zamfara ka sai da ta 7,000. To dai za ka zama cikin kaskanci da talauci. Ko baka iya ɗinki ba, ɗinkin da za a yi maka 700 a garin nan, kana zuwa wani gari sai ga an yi maka shi 2,000. Don me za ka zauna cikin talauci? Gari ne na ilimi, akwai littattafai. Ka sari littattafai ka tafi wani gari ka sayar. Amma ga matashi ya zama maroki. Sa'annan yanzu roƙon ma har da style. Ina tunawa da ƙaramar sallah, na dawo gida, ina dawowa sai na ga waɗansu matasa guda biyu da jakunkuna a hannunsu, kowanne da riga irin rigunan nan na cikin gari, aska biyu, masu ayyuka lafiya lau. Suna tayin sai suka ce Alhaji. Sai na gane waɗanda ba su sanni ba. Suna ce min Alhaji, sai ce wanda ba su sanni ba. Suka ce Alhaji, sai na waigo, daman gurinka muka zo. In ce ah to gani, me ke tafi da ku? Don Allah mun zo ka taimake mu. Su ce taimakon me? Suka ce wallahi ka ga mu nan muna da sana'a, wani Alhaji ne a unguwan nan taku ya ce mu kawo mishi riguna. Suka fito min da riguna, abin ban sha'awa. Gashi gobe sallah, mun kashe kuɗi mun yi ɗinkin nan mun ƙare, amma wallahi mun zo ba mu same shi ba. Kuma wallahi ba mu da shinkafa, ba mu da nama, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Don Allah ka taimake mu da abin da Allah ya sare maka. Da Allah ƙwaƙwalwa za ta kama wannan ko ba ta kama ba? Ma'ana dai suna da sana'a, damuwa ce. Na ɗauki abin da Allah ya sare min na ba su, na shiga gida na ne fakin ɗin mota na da ƙaramar sallah. Babbar sallah na yi, ina zuwa ƙofar gida sai suka ƙara zuwa, Alhaji wurinka muka zo. Ce a barkanku da zuwa. Carab sai na gane su, wallahi mun zo gurin sun manta. Ka san idan mutum yana abu mai muni, Allah wani bawan Allah ne ya ce mu kawo mashi riguna, ka gan su nan duk suka bubbuɗe. Na ce kai, amma rigunan suna da kyau. Ina cikin mota ban fito ba. Na ce kowa mu gani. Suka bani, sai na sa kaya a cikin mota, ce ina zuwa, sai na shiga ne fakin, sai na fito. Na ce to yanzu me buƙatar ku? Don Allah Alhaji muna son ka taimake ni mu ne da ɗan abincin sallah gobe kaza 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 kaza.
Sai na gane sun mai da abin me. Sai in ce to ai ni ne kuka samu a ƙaramar sallah a nan gurin. Da haka yanzu abin da nake son ku da shi, rigunan ku suna cikin gida, sai kun biya ni kuɗi na na ƙaramar sallah sannan zan fito muku da shi. Yes, babu dalili. Ha, yanzu in dai har za su iya an so riguna, to me zai yana su mai da shi sana'ar? Kar ka yadda da roƙo. Kuma roƙon nan kowanka ne yake da kuɗi a gidanku, rabu da shi, je ka koyi sana'a. Ko babanka ne yake da kuɗi, kar ka damu da roƙo, nemi na kanka. Laisal fata man yaqulu kana abi, innal fata man yaqulu ha ana za. Ai matashi ba shi ba ne yake cewa gidanmu ni babana wana sai mi. Ka ce ni ne wani, ka yadda da kanka, kar ka yadda da kaskanci. Duk rigar da wani ya sa za ka iya sata, duk motar da wani ya hau za ka iya hawa. Nema daga fallar Allah. Babu dalili da ainihin mutum zai zauna cikin kaskanci. In ko ka ce aikin kake na roƙo, a baka a baka a baka, annabi ya ce Allah zai buɗe maka ƙofar talauci, ta ko'ina talauci zai dinga shiganka. Allah ka tsare muka kare mu. To jama'a mu maimaita hadisin nan, ina zuwa. Hadisi na farko annabi ya ce sadaka ba ta mene? Ba ta, kamar hankalinku baya tare da ni. Annabi ya ce sadaka ba ta rage me? Dukiya. Abu na biyu annabi ya ce me? Ba a taba zaluntar mutum da wani zalunci ba, ya yi haƙuri face Allah ya ƙara mishi me? Izza, ɗaukaka. Abu na uku annabi ya ce wani bai taba buɗe ƙofar roƙo ba face me? Allah ya buɗe mishi ƙofar talauci. Allah ka raba mu da talauci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙara cewa wa uhaddithukum hadithan. Annabi ya ce zan ƙara ba ku labarin wani hadisi, fahfazuhu, shi ma ku haddace shi. Yanzu kun haddace wancan jan guda uku? To ga wasu kuma guda huɗu annabi zai ƙara. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce innama duniya li arba'ati nafarin. Annabi ya ce duniyan nan ta mutum huɗu ce. Duniya ta mutum nawa ne? Duk wani wanda ka gan shi a duniya yana cikin ɗayan huɗu ne. Innama duniya li arba'ati nafarin. Annabi ya ce duniya ta mutum huɗu ce. Sai ka ji kai a wanne ka faɗo. Mutum na farko, abdin razaqahu Allahu malan wa ilma. Akwai bawan da zaka ga Allah madaukin sarki ya azurta shi kuɗi da ilimi. Ana samu ko ba a samu? Kamar Malam Isiyaka Rabiu, hafizun Qur'ani ne gangaran, kuma ga me? Ga dukiya. Kamar Dr. Aliyu Isa Pantami, hafizun Alƙur'ani ne, ga dukiya, ga boko, ga ilimi, ga matsayi minista, ga kuɗi, ga me? Ga ilimi. Ma'ana abdin razaqahu Allahu malan, bawa Allah ya bashi dukiya, wa ilman, kuma Allah ya bashi me? Ilimi. Fa huwa yattaqillaha fihi rabba. Da kuɗin da ilimin ba sana shi tsoron Allah ba. Tsakani da Allah ni ba wani ba, yana ga cikin abin da yasa nake girmama Malam Pantami. A ce ka zama minista kana tafsiri, ka zama minista karatun da kake duk sati baka daina ba. A matsayin shi na ɗan adam bai rasa kurakurai, bai rasa guzawa, ba masumi ba ne. Amma aƙallu shay'in wannan matsayin da Allah ta'ala ya bashi kuma ya ci gaba da karatu da karantarwa, abin a jinjina mai. To akwai wanda Allah yake musu haka, ga ilimi ga kuma me? Ga dukiya. Sannan kuma suna jin tsoron Allah, sallah ba ta subuce musu, azumin litin da alhamis baya subuce musu, umara bai sa su yi zinace zinace ko su yi shaye shaye ko su yi saban Allah. Wannan mutanen su ne suke da ƙololuwar daraja a gurin Allah. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ya'lamu lillahi fi haqqa, kuma ya san haƙƙin Allah a cikin dukiyar shi. In zakka ta yana fitarwa, baya wulaƙanta mutane, bai tozartar da mutane. Fa hadha bi afdalil manazil. Annabi ya ce wannan yake da ƙololuwar daraja. Allah ka sa mu a cikin waɗannan. Ga kuɗi, Ga ilimi, ko ga ilimi ga kuɗi. To yanzu ka fara tambayar kanka. A dai zahiri ni ban ga wanda suka shiga wannan suna da yawa ba. Na ga dai mafi yawanci duk irina ne talakawa, mafi yawanci a masallacin, amma Allah shi ya san abin da yake ɓoye. Yawwa, wannan akwai ya haɗa duka biyu ko? Ai ba za mu gane ba sai an zo gidauniyar ainihin yin makewayin masallaci, nan za mu gane ai yana da wannan abin. Kuna ganewa ko? Yanzu kowa ya ji na farko, to koya ma kanshi hisabi, shin ka fada ciki ko baka fada ba? Ka tambaye kanka, ka ba kanka amsa, kar ka gaya ma kowa. Abu na ɗaya annabi ya faɗa. Sai mutum na biyu, wa abdin razaqahu Allahu ilman wa lam yarzuquhu mala, wanda Allah madaukakin sarki ya azurta shi da ilimi bai bashi kuɗi ba, kamar Malam Bello Jafar. A iyakan sani na san dai malami ne. A kai ba irin wannan ba manyan kuɗi ba, kai ka san shi ko? Kai ba za a shishe da ka ba. Ai da yana da kuɗi da bai farin gemu ba. Wannan farin gemu ba na shekaru ba ne, har da gwagwarmaya ko dubbula ne ko? Akwai da za ga su kuma Allah madaukakin sarki me ya ba su? Ilimi, amma babu kuɗin. Kuma wallahi jama'a, mafi yawancin malaman addini ilimin ne babu kuɗi. So da yawa za ka ji ana cewa malamai marowata ne, rufin asiri ne. Wallahi rufin asiri ne, babu kuɗin. Saboda la yasaluna nasa ilhafa, ba sa roƙo, sai a ɗauka suna da shi. To tambaye kanka, shin kana cikin wancan ajin ga kuɗi ga ilimi baka ciki? To kashi na biyu, ga ilimi ba kuɗi, ko kai ba kuɗin ba ilimi. Annabi ya ce kashi na biyu shine mutumin da Allah ta'ala zai ba shi mai ilimi amma bai ba shi mai ba kuɗi ba. Amma duk da haka fa huwa sadiqun niyya, yana da kyakkyawan niyya. Ya ƙulu, yana cewa law anna li malan, da a ce ina da dukiya, la amiltu bi amali fulanin, zan yi aiki irin aikin da wane yake yi. Waye wane a nan? Wanda yake da kuɗi yake da kuma me ilimi. Alhamdulillah, mu dai malamai a Zaria ba za mu ce duka ba, kashi 70 ko 60 cikin malaman Zaria suna ba da abin da Allah ya ba su. Me Allah ya ba su? Ilimi. Ko dai kaga wani ya ɗauki harkar karantarwa, ko harkar limanci, ko ladanci, ko islamiyya, ko wa'azi, shine zakkar ilimi, karantarwa. To amma ga ilimin ba dukiya, ba kuma sai Zaria ba, sauran garuruwa ma. Mukan ba da misali da garin da muke ciki ne don saƙon ya fi isa. Mafi yawancin malamai za ga suna aiki ba dare ba rana, amma ba babu dukiya. Amma a cikinsu za ka ji wani yana cewa da Allah ya yi min dukiya, da na yi tamfatsetsen masallaci irin na Haruna Danja, da na yi tamfatsetsen masallaci irin na Locust, da na yi hamshakiyar makaranta irin ta Albani, da na yi makarantar sakandare kamar Alhuda-Huda. Za ga wani yana da wannan tamannin, yana da wannan burin. Sai annabi ya ce fa huwa bi niyyatihi, Allah zai ba shi lada kamar ya gina. Ba dukiyar amma akwai me kyakkyawan niyya, Allah zai baka lada. To tambaye kanka, kana cikin wannan kashin? Sai kashi na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa abdin. To sai annabi ya ce fa ajruhuma sawa, ladan su ɗaya. Shi bai da abin amma yana da burin da ya samu da yayi me da yayi. Annabi ya ce ladan su ɗaya. Wa abdin, sai mutum na uku, razaqahu Allahu mala, akwai tsabaragen kuɗi, walam yarzuquhu ilma, Allah bai bashi ilimi ba. Fa huwa yahbitu fi malihi bi ghairi ilmin, yana fantamawa a cikin dukiyar shi ba tare da ilimi ba. Wallahi jama'a musulmi, mafi yawancin kuɗi in ba ilimi halaka ne. Kaga mutum yana da kuɗi malam, takalmin shi na sawa, takalman shi sun kai miliyan 5. Takalmi ba, kuɗin shi miliyan 5, duk takalmi 100,000, 120,000.
Sai ka ga yana da ƙafa 60, yana da ƙafa 100, yana da ƙafa kaza. Kuma a daidai da ɗan uwan shi da suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya yana kwana da yunwa. Kaga mutum yana da agogo 80, hula 300, kayan sawa set 1000. Kuma kar ka ɗauka a wani gari ne, a nan Zariya fa, a nan Zariyan nan akwai wanda muka je muna hira, ya sa a ɗauko mai takalma, aka fito da takalma, mai wankin takalmin ya ce kaf Alhaji, aka yi lissafin kuɗin takalman naira miliyan 2 da wani abu, sai ya ce wannan na ɗakin amarya ne kaɗai, ko matan shi uku. To idan ya zama kana da ilimi, wato kuɗi ba ilimin addini, hauka kake zama, hauka cewa mutum yake, sai ya ta yin shirme ga abin da ya kamata ya samu lada ba zai yi ba. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Mutum na uku kenan, ga kuɗi ba me ba ilimi, sai fankan fankan, kullun ɗinki, kullun data, kullun canza waya, da waya ta fito da ya canza. Akwai mutumin da na gan shi da waya ta naira 1,500,000. Ka suranta waya, me babban aikin waya? A kira ka, ka kira, a kira ka, ka kira. Waya 2,000 za ta yi ko ba za ta yi ba? To ta yi ka ce yes, babu waya 2,000 ba a kira ba, in ka kira ba za ta yi ba. To mun ji kana da wannan halin, ina laifin ka sai waya 50,000, 80,000, 100, amma ka sai waya ta 1,500,000, kuma ga wasu cikin talauci. To maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda yake da dukiya babu ilimi, zaka ji yana kutsawa yana fankan fankan a cikin dukiyar shi bi gairi ilmi, ba tare da wani ilimi ba. Kawai shi dai mai zuciyar shi take so yi. La yattaqillaha fihi rabba, baya tsoron Allah kwata kwata, babu alamar tsoron Allah tare da shi. Bayan baya tsoron Allah, wala yasilu fihi rahimah, baya sada zumunci. Baka taba ganin mutumin da yake miloniya ba ne, dan uwan shi na jini yana yawo bai da 100,000? Ka ji mutum biloniya ne amma dan uwan shi yana a caɓa, a caɓa, kuma a caɓan ba mashin ɗin ba nashi ba ne, wani ne ya siya ya bashi. Wannan jahilci. Ka ga mutum ‘ya'yan shi suna karatu a Amerika, suna Ingila, suna Dubai, suna Abuja, suna manya-manyan makarantu, amma ƙannan shi da suke uba ɗaya suna firamaren gwamnati na unguwa. Ana samu ko ba a samu? Baya sada zumunci. Me ya haifar mishi da wannan bala'in? Rashin ilimin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ya'lamu wa la ya'lamu lillahi fihi haqqa, bai san haƙƙin Allah a dukiyar shi ba, bai san haƙƙin Allah ba. Shi dai kawai abin da zuciyar shi take so yayi, ba ruwan shi da masallacin su bai da makewai, ba ruwan shi da babu fitulu, ba ruwan shi da marayu, ba ruwan shi da liman ya ci ko bai ci ba. Kun san mutane ba sa kula da haƙƙin liman da ladan. Ina tuna wani ladan da ya zo kiran sallah da la'asar, ya fara kiran sallah lafiya lau, Allahu akbar, Allahu akbar, lafiya lau, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna la ilaha illa, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Can sai ya ce as-salatu khairun minan naumi. Wallahi da la'asar, da la'asar ya ce as-salatu khairun minan naum. Ha, lafiya ladan? Aka tuntsire da dariya ana ta mamaki. Da aka gama sallah Aka ce ladan lafiya? Ce lafiya a'a, don Allah me ke faruwa? Sai a jiya zuciya. Ya ce wallahi gobe suna. Matan shi ta yi bai sai rago ba. Gani yake kamar ya kwanta bacci gari ya waye ma bai da rago. Yanzu don Allah wace irin al'umma ce wannan? Yanzu in liman ne zai rabkanuwa ko ba zai ba? Zai rabkanuwa. Idan Allah ya baka dukiya ka zama kana kula da haƙƙin Allah. Mutane kala kala ne, akwai wanda wallahi in talauci zai kashe shi ba zai roke ka ba. La yasaluna an-nasa ilhafa lisa'il wal mahrum. Akwai wanda in bai da shi zai roka, akwai wanda in yana da shi bai da shi ba zai roka ba. To ku dinga lura da waɗanda ba su da shi ba sa roƙo, kuma sun fi yawa. To shine annabi yake cewa ga dukiya bai san haƙƙin Allah a cikinta ba, sa'annan bai damu da ainihin sada zumunci na wannan dukiyar ba, bai san haƙƙin Allah ba. Manzo Allah ya ce fa hadha bi akhbathil manazil, wanda a duniya ana gan shi bi afdalil manazil. Mu yanzu Allah ya ba mutum kuɗi sai a ga wani ya sha kwana ya more. Alhali kuwa duk wanda Allah ya ba shi dukiya Allah bai ba shi ilimi ba, in kana neman kaskantacce shine number one. Dukiya ba abun burgewa ba ne. Yanzu nan Allah ya ga dama kafin asubahi kayi kuɗi, amma zai a ce yanzu nan kafin asubahi ka haddace Qur'ani ko ka yi digiri ko ka iya fiqhu, ba zai yiwu ba. Ashe mafi alkhairin abin da Allah zai ba mutum shine ilimin addini, amma dukiya kar ta dame ka. Annabi ya ce duk wanda Allah ya bashi dukiya bai bashi ilimi ba, wannan shine mafi kaskanci, domin zai je ta ainihin shirme ne a cikin dukiyar, babu zumunci, babu kiyaye dokokin Allah. Wannan shine mutum na nawa? Na uku. Mutum na huɗu na ƙarshe, manzo Allah ya ce wa abdin lam yarzuquhu Allahu mala. Mutum na huɗu kenan. Shi dai Allah ta'ala bai bashi dukiya ba, bai da kokobo, wala ilma, kun ba ilimi, bawon bawon kenan. Yanzu ka san cikin abin da zai baka takaici a garin nan namu na Zaria, akwai ɗan Zariyan nan da za ka zo da kuɗi naira miliyan 1 a buhu, ka ce wane ya ce na'am, ina so ka rubuta min 1 million in figures ko in alphabet. In ka rubuta ka ɗauki miliyan 1, wallahi wani ba zai iya ɗauka ba. Akwai su ko babu? Ka rubuta miliyan 1 ko da larabci ko da Hausa a baka, wallahi ba zai iya ba. Akwai asarar da tafi wannan? Allah ya yauka a Zariya ka zama jahili? Ai in an fika kuɗi wallahi kana fika ilimi, saboda da wahala ka samu garin da Allah ya mishi baiwa ilimi kamar Zaria. Ban ce wai tafi kowane gari ba, amma idan ka kalli ilimin addini tun daga alifin ba'un hakka koyi Qur'ani, hakka soke Qur'ani, hakka haddace Qur'ani, hakka yi tafsiri, har kai duk abin da Qur'ani Allah yake so a iya bakin gwargwado, zaka koye shi a garin nan Zaria ka kare baka fita ba. Haka ne ko ba haka ba? Kuma a ce kana ɗan Zaria jahili baka iya Qur'ani ba? Tun daga qawaidi har muktasar a cikin Zariyar nan zaka samu mai karantar da kai, kun baka iya ba? Tun daga nursery har ka zama professor kana Zariya baka fita ba. Haka ne ko ba haka ba? Kuma a ce kana jahili? Sai dai wasu zo daga wani gari su kwashi ilimin, kai bawan bawan. Annabi ya ce duk mutumin da ya rayu ba ilimin boko, ba ilimin addini, babu kokobo, to in kana neman taɓaɓɓe ka samu wannan. Amma duk da haka fa huwa yaqulu, kullum abin da yake cewa law anna li malan, da ina da kuɗi, la amiltu fihi bi amali fulanin. Sai ka je yana cewa ai shi ma da yayi abin da wane yayi. Ma'ana wancan mai kuɗin da bai da ilimi yake ta gine-ginen banza, yake da sassiyar riguna, yake ta cancanja motoci da wayoyi, to za ka gan shi ma bai da koko ba, kullum burin shi kenan. A yanzu an ce area nan sunanta boda ko? Ba na matasa suke taruwa ba da manyan mutane? Yanzu aka ga wani yana ne ya zauna a boda, bai aikin fari sai na baki, da mota ta wuce sai ka ya ce saura kiris.
Ta Malam Abubakar nawa yake cewa saura kirista bige ka. To kai baka da kokobo, kai baka da sana'a, kai baka je ka taya babanka noma ba, mamanka baka yi mata wanki ba, amma duk motar ta wuce ka ce saura kiris. Annabi ya ce wannan shine mafi kaskancin mutane, kuma zunubin shi yana daidai da zunubin da wanda yake da dukiya yake saban Allah. Jama'a musulmi, daman na yi alkawarin hadisi ƙwaya ɗaya zan karanta, kuma gashi na karanta wannan hadisi. Daga ƙarshe, ‘yan mintocin da suka rage gabanin in ba malam ya taliki, ina nasiha ga ango da cewa annabi yana cewa duk wanda ya aure ya samu rabin addini, abin da ya rage maka rabi. Yanzu idan maki 100 ake nema a musulunci, Malam Anas yanzu kana da maki 50. Annabi ya ce ka ji tsoron Allah a sauran 50 ɗin. Cikin nasihar da zan maka, na yi maka ishara da wasu. Ka riƙe matarka riƙon amana. Iyayenta ba sa son ta ba ne suka baka, tsokar jikinsu ne. Ka mutunta ta ya gwargwadon iko, kuma ka mutunta iyayenta. So da yawa za ka ga mutum ya riƙe mace amma iyayenta ba su da daraja. Darajar iyayenta bai gaza darajar iyayenka ba. A wani ɓangare ma iyayenta sun fi iyayenka. Ta ina iyayenta suka fi iyayenka? Iyayenka ba za su iya haifar maka matar da za ka aura ba. Haka ne ko ba haka ba? Zai ka auri yakka, zai ka auri kanwarka, amma wani ya haifa ya baka, riƙe ta amana. Sa'an nan duk abin da za ka yi, ka faranta mata rai kai, kar ka zama mai fushi. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Kar ka zama mai fushi, masifaffe, ka tausasa musu. Allah ya ce ma annabi in ka zama masifaffe sai a gudu a barka. Fa'fu anhum, kai musu rangwame, ka yi shawara da su, ka jawo ta a jika. Sa'annan ku gina rayuwarku da tsoron Allah. Duk wata al'ada da ake yi a garin nan in ta saba ma addini batta. Ka zama kana kiyaye dokokin Allah. Sa'annan ka riƙe sana'a, kuma ka yawaita addu'o'i. Wannan saƙo na kenan ga ango. Sauran matasa da ba su yi aure ba, mu yi ƙoƙari mu yi aure. Aure arziki ne. Cikin mutanen da Allah ya niyyar taimaka musu, akwai mutumin da ya yi aure don ya kare mutuncin kanshi. Mu yi aure, mu hayyafa, sa'annan mu ba da tarbiyya. Allah maɗaukin sarki ya sare mana. Ƙananan yara da suka zo, ku sani mutuncin ku shine wannan addinin. Kar ku yadda a ce ana sallah ba ku zuwa masallaci. Idan kuka zo masallaci ku zama masu natsuwa. Masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai ƙananan yara irin ku, sai dai su ba irin a shekaru irin naku ne, amma a hankali ba irin naku ba. Masallaci yana da ladabi, ba a surutu a masallaci, ba a zuwa da ƙazanta. Duk wanda zai zo masallaci ya wanka, kuna ganewa? Kuma kar ka zo ba takalmi, ka sa takalmi. Idan ka zo masallaci ka samu guri ka zauna. Manzo Allah yana cewa khairul biladi biladullahi masajiduha, ko wani lafazi makamancin wannan. Ahabbul biladi ila Allah masajiduha, wato mafi garin da Allah ya fi so, bigiran da Allah ya fi so shine masallaci. Da haka ƙananan yara kada ku dinga zuwa masallaci kuna wasa. Kada wani ya zo da masallaci da fitsari bai yi tsarki ba. Kada wani ya zo da masallaci da majina. Masallaci yana da daraja. Allah yana cewa ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrif. Ku yi ado in za ku zo masallaci. Dattawa idan yara sun zo masallaci ku daina koransu, domin idan suka je filin ƙwallo ba a koransu, in suka je gidan fim ba a koransu. Idan suka zo masallaci a tsara su, a ba su tarbiyya. Wallahi tallahi muna tuna dattawan da suke koranmu muna yara a masallaci, muna tuna kuma waɗanda suke jan mu a jiki a masallaci. Cikin waɗanda Allah yake sa su a inuwa ranar da babu inuwa sai ta Allah, akwai yaro da ya tashi harkar addini, akwai yaro da ya tashi a harkar addini. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, ya ɗora mu akan abin da yake so ya da shi, ya sanya albarka a wannan wa'azi da muka yi. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana.
Dan uwa Malam Ja'far, Malam Bello Ja'far da yake tunawa da mu a cikin munasabat mabambanta, muna mishi kyakkyawar addu'a, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya karfafe shi. Na san Malam Ja'far, Malam Bello fiye da shekara 30 akan wannan harkar, tun bai da gemu har gemu ya fito mai, har gashi gemun ya zama fari. Muna mishi addu'a da shi da 'yan uwa da irin mu duka, Allah ya sa mu mutu akan wannan addini. Malam Arngo, Allah ya sa maka albarka. Wannan masallaci Allah ya sa mishi albarka. Liman da ladan da 'yan kwamiti da tsofaffi da aka ambaci alkhairin su, musamman mahaifiyar ango, Allah ya saka musu da alkhairi, da wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Allah gafarta malam, muna da minti 4 kafin time din mai cika, domin za mu so duk abin da za a faɗa ya shiga cikin recording. Zan tsaya a nan. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Bayan malam yayi ta'aliki, za mu buɗe gidauniyar ginin makewayin masallaci. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Ai ne zaton malam ya manta. To Allah saka da alkhairi. Allah ya sanya wannan cikin mizani na kyawun ayyukan malam da kuma mu gaba ɗaya. ‘Yan uwa, mun ji wa'azi mai ratsa jiki, wani arashi da aka zo aka ce maganan aure ne. Duk matasan nan kowa ya buɗe baki zai ji falalan aure, ko ba gaba ne ba, amma sai ya ji falalar ciyarwa. Wannan hadisi akwai abubuwan lura da yawa kamar yadda malam ya mana ishara a kai. Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu ikon ɗabbakawa. Mai girma ango, kamar yadda malam ya ishara ya wasu nasihohi masu tsada daga ƙarke, ne bari yin amfani da wannan dama in ja hankalin mu gaba ɗaya. Ɗazun nan nake magana da wani ɗan uwa, nake cewa akarmakalla wajen sati 2 kenan baya zuwa yau, babu ran da ba za mu yi sulhun aure ba, babu ran da ba za a zo da matsalar aure ba. Wani auren ya rikice an yi saki, wani ana son a yi sakin, wani dai matsaloli mabambanta irin wannan. Harsashenmu da zato mafi ƙarfi, abin da ya taimaka wajen wannan matsalar shine halin yau da ake ciki, da kuma rashin wannan abin da kai jawo hankali a kan shi. Wannan magana na biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a cikin wancan hadisi, wanda ke cewa babu wani mutumin da za a zalunce shi ya yi haƙuri a kan zaluncin da aka yi masa face sai Allah ta'ala ya ɗaukaka shi. ‘Yan uwa, tsakani da Allah kada mu fake da halin da ake ciki mu ƙi kyautata ma iyalinmu. Haka ne? Idan kuma Allah ta'ala ya mana jarrabawa ba mu da shi, to mu yi ƙoƙari ɗan abin da Allah ta'ala ya ba mu, in za mu ji daɗi mu ji tare, in ma za mu sha wuya mu sha wuya tare. Tsakani da Allah, wato muna zaluntar matanmu a gida. Mun taɓa wani analysis, duk da halin da ake faɗa na fatara da kuncin rayuwa, idan ka je tun da gari mun tsiwa, daga nan muka fara ƙirga a wancan lokaci, muka dangana zuwa ƙofar gayan. Idan ka zo a miƙe, idan ka zo ka ɗauka daga fadar mai martaba ka dangana zuwa ƙofar kona, ka zo babban dodo ka dangana zuwa ƙofar kuyan bana, zuwa kasuwar Zaria da sauransu, sai da muka ƙirga kibab, wuraren gashin tsire da nama da kaji da inda ake indomi da kwai, wallahi sun fi 50. Abin da zai baka mamaki, min interview da wasu daga cikin masu naman nan, kaga dai in dai ba a siye ba za su yi ba. Wajen kashi 70% abin da suka tabbatar mana, naman nan baya kwana, baya kwana. To amma tambayar mu kuma da muka tambaye su, wasu irin nau'in mutane ne ke zuwa su siya?
Suka ce maza. Sai muka sake tambaya tsakanin masu ci a wurin, gane ko? Da wanda ko sun bar wurin kuna da yaƙinin ba gida za su je ba, da waɗanda kuke da yaƙinin gida za su kai su ci da iyalansu, su wanda suka fi yawa? Suka ce kashi 70% ba ma sa son iyalinsu na zuwa su ci. Abin lura a nan, kai ka zaɓi ka ci daɗi suka ba su, taya ba za ka samu matsala a gidanka ba? To mu ji tsoron Allah, mu kula da wannan janibin. Wato kullum idan Allah ya daura maka mas'uliya, to yakan kalli niyyanka akan na wato tahammul na wannan mas'uliya, sai Allah ya taimake ka. Ko ba haka ba ne ba? Ku tuna da mutane guda biyu da suke munawaba na ɗaukan ilimi a majalisin manzo Allah sallallahu alaihi. Wannan yana da dukiya, wannan yana da amin, wato ba sa son su yi lozin zama a majalisin manzo Allah sallallahu. Sai suka haɗu su biyu. Abin da ya kamata, kai ka ranka zuwa fatauci ko kasuwa don mu samu abin da za mu rayu, ni zan ranka zuwa majalisin Annabi sallallahu. Idan ka dawo da yamma in baka hadisi ka bani abinci. Ranar sai shaidan ya ma wancan mutumin wato kamar ka ce huɗu ba, to kai kana ta ci da shi, kai ka je ka wahala ka kawai. Ranar sai ya janye, ce gaskiya shi ba zai bashi ba. Karke husuma dai har gaban manzo Allah sallallahu alaihi. Abinda annabi ya ce mishi, wala allaka turzaqu li akhika, ko bai ka sani, to dai na bashi, ko ka sani cewa albarkacin ci da shi da kake kai ma Allah ta'ala ke buɗa ma. Saboda haka ƴan uwa, mu yi haƙuri, mu ƙara haƙuri da matan da Allah ta'ala ƙaddar muke aure tsakaninmu da su. Ina fata mun gane, mu roƙi Allah ta'ala ya buɗa mana, da fatan Allah ya mana gudunmawa. Abu na kusa da ƙarke, bayan godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, akwai kun san dama lokaci bayan lokaci akwai markazul huffaz da tahdhib al akhlaq da take ƙoƙarin shirya muhadarori. Abin da yasa abin yin suka dan dakata saboda damina da aka wutu, sai a sa kuma ruwa ya zo ya gitto, sai muka ce to a dakata. To yanzu an sha ruwa, Allah ta'ala albarkaci daminanmu. Akwai muhadara wanda nan da sati 2 insha Allahu za a fara, mai taken makon ma'aiki. Na ba da mun gane makon wa? Makon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muhadara ne za a shirya kwana 7 a jere, abin da ya shafi manzan Allah kawai za a yi magana a kai, don magana wane ne manzan Allah nan, ya nasabarsa yake, ya yake, ina fata mun gane, ya ƙaunarsa take, da sauran duk abubuwan da suka shafi wannan. Kuma malam yana ɗaya daga cikin malaman da za su gabatar da wannan da izinin Allah. Saboda haka da jaran jadawali an gama kintsawa, za a ga jadawali a ko'ina, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, malam ya kaddamar da gidauniya, abin sha'awa gashi nan ya fara. Ni ma bari in duba in gani ko da 'yar 50 in ina da ita ko.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi sacin, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.